Ya ce wa likullin wijhatun huwa muwalliha. Na'am.
ولكل وجهة هو موليها فاستبقوا الخيرات أينما تكونوا يأت بكم الله جميعا إن الله على كل شيء قدير.
To a cikin ayoyin baya kaji Allah ya riga zartar da hukunci cewa wala in ataita allazina utul kitaba bi kulli ayatin ma tabi'u qiblatak. Duk ayar da zaka zo musu da ita, duk hujja, duk dalili, ba za su bi alƙiblarka ba. Wa ma anta bitabi'in qiblatahum, kai ma ba za ka bi tasu ba. Wa ma ba'duhum bitabi'i qiblata ba'd, su ma ba za su bi alƙiblar junansu ba. Roman Catholic ba zai dai bi Protestant ba don yana ganin shi tsinanne ne, khawariji ne, dan tawaye ne. Protestant ba zai dai bi Roman Catholic ba don yana ganin shi ba ma guje ne, ɗan gargajiya ne da sunan addinin Christianity. Ɗan Jehovah Witness ba zai yadda bi Papa Roma ba don yana ganin Papa Roma zindiki ne mai ci da sunan addinin Almasihu. Ba za su bi junansu ba. Kai kana musulunci za ka bar musuluncin ka ka bi su? Ka lalace. Su kansu suna kallon junansu batattu ne. Me kake tunani? Kai sai ka dawo sai ka bi su, ka bar gaskiya, ka bi son zuciya? Yanzu ɗin nan ba da jimawa ba jama'a, je ka ka samu garin Kano yana cikin irin wannan rugunsumin tsakanin mabiya ɗariƙar Tijjaniya da mabiya ɗariƙar Ƙadiriya. Abdul Jabbar ya fito kacce-kacce da su, watsi ne musu albarka. Su ma waɗancan sun fito sun yi kacce-kacce da shi, sun tsine musu, sun tsine musu albarka, kuma sun ce sun buɗa wa juna, yanzu ba ragayya. Wannan ya shigantar da wannan, wannan ya shigantar da waɗannan. Yau ɗin nan na zo da jeren giyar kasusuwan nasu na sanya wa mutane a nan inda muka karatun Hamawiya, ya shiga cikin kaset ɗin Hamawiya gaba ɗaya. Sannan na ɗauko waƙen da wani ɗan uwansu bazazzagi ɗan Tijjaniya a nan Kahutu mai suna Sama'ila, shi ma ya waƙe Shehu Barhama yana cewa la ilaha illa huwa. Shehu Barhama lam yalid wa lam yulad, ba a haife ka ba, haihuwarka kuma ƙarya ce. Duk wata haihuwa da aka ce kai ƙarya ne, kuma ba shegen da ya haife ka kai ma. Yau ɗin nan duk wanda yake so yanzu ɗin nan an tashi ya tsaya sai a jefa mishi a Bluetooth ɗin shi. Waɗannan su ne mabiya son zuciya, zagi ne tsakanin junansu, isu isu su ne wa kansu shaida suna shirka. Kai ne da kake bin abin da ya zo daga Allah ko daga Annabi za ka sassauta ka bi su? Saboda haka malaman Ahlus Sunna, malaman Izala, wallahi tallahi hawainiyarku ta kiyaye ramar bin bid'a. Wallahi ku daina sassauci game da duk wata bid'a. Wallahi munafunci ne gare ku a ce wai don Jama'atu Nasrul Islam ta kira taro, za a yi taron tafsiri, sai ka ga malamin Izala wai ya riko carbi mai tuta. Shi kanshi ya san ƙarya ne, amma wai saboda ya san shugaban kwamitin yana riƙe da nashi carbin don a matso da shi kusa. Tur ka lalace, ka yi asara, ka bi son zuciya. Kana da Ƙur'anin, kana da hadisi, kake neman mukami a wurin wani wanda ba Allah ba? Kana da Ƙur'anin, kana da hadisi, kana da'awar sunna, Allah ya ɗaukake ka, amma kana ganin cewa ba za ka kai ga aji muryarka a tashar wani rediyo ba sai ka bi wasu 'yan bid'a. Ku je ku ji abin da Kano take cikin ruɗani kenan yanzu. To haka waɗannan Kiristoci, haka waɗannan Yahudawan, duk yadda za ka ga tangal-tangal ɗin zamani ya juya.
Wallahi kar ka taɓa shiga cikin wata barazana cewa mutanen nan sun yi ƙarfi, mutanen nan kaza suke da shi, mutanen nan sun ce kaza, mutanen nan sun faɗi kaza, mutanen nan za su yi kaza. Wallahi tallahi kar ka firgita ko misƙala zarrati. Wa ma ba'duhum bitabi'i qiblata ba'd, sashin su ba za su bi sashi ba. Wa ma anta bitabi'i qiblatahum, kai ma kuma ba za ka bi ba. To tun da haka ne, yanzu an raba gari ko? Sai Allah ya ce wa li kullin wijhatun huwa muwalliha, kowa yana da tashi alƙiblar, kuma shi yake jibintar al'amarin alƙiblar shi. Ma'ana alƙibla ta tawa ce, ba ruwana da ta wani. Shi ma wancan tashi ce, ba ruwan shi da tawa. Shi ma wancan tashi ce, ba ruwan shi da tamu. To a zauna haka. In ne ba za a bi gaskiya ba, abin da Allah yake nufi a wannan, to kai ma kuma ba za ka bi ƙarya ba, kai kaɗai ka tsaya akan gaskiyar. Ma'ana tarwatsewa a bayanka kar ya sake ya sa ko misƙala zarratin ka ba ka ga cewa to tun da haka ne bari ka shiga cikin rugagar dangi. Annabi ya ba da labarin wani annabi ya zo ya yi wa'azi, mutum 10 ne a bayan shi. Wani ya zo bakwai ne, wani takwas ne, wani uku ne, wani biyu ne. Wani ya zo da mutum ɗaya ya koma, wani ya zo yadda ya zo haka ya koma. Kenan koma ta shi ko ɗan shi ba wanda ya bi shi. Amma yayin tsayawa yi alhaqqu min rabbika fala takunanna min almumtarin. Haka wa likullin wijhatun huwa muwalliha. Kowane ɗaya daga cikin waɗannan mutane, musulmi da kirista, ba yahude, kowa yana da alƙibla wadda ita tasa a gaba. Allah madaukakin sarki ce da musulmi da duk wanda ke fatan alheri, fastabiqul khairat, don haka sai ku lirige wajen ainihin neman alheri. Shine ne ku tsaya akan alƙiblar da annabi Allah ya aiko shi. Ku yi rige-rige wajen tsayar da sallah akan lokacinta. Ku yi gaggawa wajen fara isar da sallah akan lokacinta. Aina ma takunu, duk inda kuke a duniya, ya'ti bikumullah, Allah zai tara ku a wuri ɗaya, zai muku hisabi a ranar alkiyama. Inna Allah ala kulli shay'in qadir, Allah mai iko ne akan komai. Saboda haka duk wata barazana kar ta sake ta girgiza ka. Duk wani lungu da kake, kar ka ɗauka kanka kai maraya ne, kar ka ɗauka baka da dangi. Aina ma takunu ya'ti bikum Allahu jami'an, Allah zai tattaro ku gaba ɗaya. Inna Allah ala kulli shay'in qadir, Allah mai ikon komai ne. In ya zama a wurin aikin hajji wannan aya tana gaskatuwa, wanda kuɗi mutane suke ɗiba daga aljihunsu da gumin goshinsu da wahalhalu da ƙyar, amma kaga Allah ya tara su a filin Arafa, ga sunan fululu, ba wanda aka riƙe bindiga a Jidda aka ce mishi sai ya sai farin ihrami. Duk wanda ya je siyan farin aka ɗauki shuɗi aka bashi ba zai karɓa ba. Da kuɗin kowa yake sa ya siya, sai ka gansu sun yi nau'i ɗaya. Wannan su suka kai kansu kenan da izinin Allah. Balle lokacin da za su waye gari gaba ɗaya suna ƙarƙashin ƙasa. Allah maɗaukakin sarki yake cewa wa idza nufikha fi suri fala ansaba bainahum yawma idhin wala yatasaalun. Ana busa ƙaho kenan, duk wata dangantaka ta ƙare, binciken ina wani da wani ta ƙare gaba ɗaya. Allah zai tattara mutane. Don haka aina ma takunu ya'ti bikum Allahu jami'an, duk inda kuke Allah zai tattaro ku gaba ɗaya. Inna Allah ala kulli shay'in qadir, Allah yana da iko akan komai.